Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar Najeriya, yan uwana, abokanai na, ƙannena, abokan sana'ar mu, ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba. Ina ma kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato da fatan dai kowa ya tashi lafiya. Yau Lahadi, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da farko ina mika ta'aziyya ta da mai gida ɗan sanda na Didi. Allah ya yi mai cikawa, Ubangiji Allah ka ji kansa, Allah ka yaye mai, Allah ka sa ya huta, abinda ya bari kuma Allah ka sa mai albarka, Allah ka yaye mai kurakurai ne, mu kuma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Tsoho kushewa da sabon kushewa tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa yanzu, duk wanda ya rasu Allah ka ji kansa, Allah ka yaye mai, Allah ka gafarta ma iyayen mu dan darajar Annabi Muhammadu. Sannan ina ɗan wani tsokaci, akwai wani ibtila'i da ya faɗa ma abokin sana'ar mu, ɗan uwan mu, aminin mu, abokin sana'ar mu, babu yadda za mu yi bayan mu ce ƙaddara ce. Duk mai rai yana tare da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Kuma duk musulmi in ya cika cikakken musulmi sai ya yi imani da ƙaddara mai kyau da mara kyau. Duk wanda kake zaman ka na ƙwarai, duk wanda kake zaman ka ɗan iska, kana zaunan ka lami lahiya lau, idan Allah ya jarabce ka, masifa za su same ka, wallahi sai ta same ka. Akwai wani yaro ina jin yana ɓaɓatu da masu tsine ma Bahago, Allah ka tsine mai, Allah ka yi mimi, Allah ka yi mimi, ai ba yau ya saba ba, ai hali ne na, ai kaza kaza, ai yan dambe kaza, ai me, duk ba haka nan ba ne. Bahago bai kyauta ba. In ma gaskiya ne, in ma ya amsa sunan ya, idan gaskiya ne ma ya yi, ya amsa sunan ya yi, bai kyauta ba, ya ci amana. Kuma ko da ba a kama shi ba, ko da a tabbata Allah ya bai sa an kama shi ba, ya tsira, wallahi Allah ba zai taɓa ƙyale shi ba. Allah bai barin haƙƙin wani ga wani. To abin da kusa yan uwa, duk abin da za mu yi mu sa kyakkyawan zato ga zukatanmu, mu zan fatan alkhairi ga jama'a, ba wai mugun ya fata ba. Don Allah. Sannan kai Sarari ka yi to kana zage-zage, ba ka ba ne. Amma ka ƙi, amma baka so kai ɗan dambe ne, ba ka da za a yi ka wanke kanka. In za a ɓaci 'yan dambe gaba ɗaya za a ɓacin ka, za a ɓaci 'ya'yan damben nan kaza. Amma kana so ka wanke kanka, amma yi kankana za ka yi baka fita ba. Kuma ƙaddara ce, ba ta wuce ka ba, ba ta wuce ni ba, ba ta wuce wani ba, ba ta wuce wanda ka ɓace ɓacen ba. Don wannan abin da ya sadaka cewa ƙaddara, wallahi wallahi ranar Lahadi ina tare da ni da Bahagon 'yan sanda da su Autan 'yan banza. Ni kira Bahagon 'yan sanda, nace mai ina kai, ya ce min zai je Kano. Ni ce ya kamata ka zo in kira ƙungiyar Ogere, ka ce Ogeren nan, tunda sallah ta gabato ga iyalinka ka ɗan samu wani abu ka tsere da shi. Ya ce a'a, zai je Kano saboda ɗan tana bi ne wasu kuɗi, yana son ya tai kaɗan kaɗan ya biya shi. Ya ce to kuma akwai wannan, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare. Na wuce, shi ma ya wuce. To kaga inda babu kaddara, lokacin da an kai mai wannan maganar, lokacin wuce zai yi Maraba, wuce zai yi Ogere. Amma da Allah ya riga ya kira da dole sai ya yi wannan abin, sai gashi kuma ya tashi ya ci can. To dan shi na jama'a, do Allah do Annabi, ya kamata mu zan wa junan mu fatan alkhairi. Yan dambe wannan abun ka bi ganin wai kai ba kai kai ba, a'a, duk ta shahe mu gaba ɗai. Kowa ta shafa. Dan wake guda shi ka ɓanna miya. Ba ka shaye shaye sai a ce a yan dambe da yan shaye shaye na. Ai yan dambe ba su da mutunci. Kuma alhali ba kowa haka ba. To Kai sai kai da kawai da wannan magana, kaddara ta horma Bahago, amma ai Bahago ya yi ka. Kaddara ta Ubangiji ta horma Bahago, amma wallahi tallahi Bahago ya yi ka. Wallahi Bahago ya yi ka. Amma ita kaddara ita cin mutum, ka san ba a wadan alheri ne, sai dai a wadan mugunta te. Kuma ya ci amana, idan ci amana bai kyauta ba. Mu da ayan uwanin ma mun san bai kyauta ba. Amma kai bai kamata kai to kana faɗin waɗannan maganganu, kana cewa wai gidan Ali Zuma, gidan Ali Zuma ko yayi wanga abu ko kai yayi, bakin wannan watan na bai ƙara dambe wannan gidan. Mai gidan amsa gida ne zai bakin azumi na an ka bashi notice. To an zo ana bubbuge kwano, ka zo kana cewa wai to shi dan gidan Dan Liti misa ba bambare ba, gidan Dan Liti abun gaba. Jiya ma ai dambe gidan Dan Liti misa ba bambare ba. Kawai dai renin wayo na da ka zama dan renin wayo, bare ka zo ka bata ka raina ka bata mutane rai, ka abu na son abu hatta da wanda bai sani ba sai ya sani. To babu abin da mu cewa mu je sai mu ce Ubangiji Allah ka shirya mu, ya ƙara shirya mu gaba ɗan mu, kuma Ubangiji Allah ya kare mu ga miyagun ƙaddarori. Allah Ubangiji ka sa ƙaddarar mu mai kyau ce. Allah Ubangiji ka sa mu gama da duniya laya. Na daidai ba a cewa wai Bahago wai ai rashin mi, a'a, Bahago ya yi aure, Bahago yana kula da uwa ta daidai gwargwado. Wanda bai san Bahago ba zai cewa, amma da ita kaddarar ka Allah ya sa ka ɗauki tsoho ka ƙasa ka kai ta Saudiya ka dawo da ita. Idan Allah ya rubuta kana cikin kaddara tana tare kai, wallahi sai ta same ka. Bata wuce ni ba, bata wuce ka ba, bata wuce wancan ba, yadda kaka ta samu wannan. Sai dai muna roƙon Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙin wanga lamarin. Ita hukuma ai ba maukaciya ba ce, za ta yi bincike ta gano gaskiya, a ba mai gaskiya gaskiya ta yi. Idan ya tabbatar da ya aikata wannan, sai a danke mai hukunci daidai da abin da yi. Idan kuma an gane ba shi na ba kuma, sai hukunci da duk da ya rage ga hannun hukuma. Muna fata Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana sauƙi, ya kawo mana ci gaba, ya ƙara tsare mu, ya sa kuma mu ga yadda muka shiga sana'an nan lafiya. Allah ka raba mu da ita lahiya albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan masoyanmu muna roƙon su taya mu da addu'a. Allah ka kawo mana sauƙin wannan lamarin, kuma Allah ka canza mana sana'a. Ina ma kowa fatan alkhairi.
Ka iya ƙoƙarin ka, kuma muna maka fata alkhairi, kuma muna roƙo ga Allah duk ɗan damben da yake dambe Allah ya sa irin aza damben Dogon Inda. Kuma mun yi alƙawari a nan za a shirya maka damben barin dambe bayan sallah idan Allah ya nuna mana lafiya. Wannan ranar ta rage ruwanka, duk da ka sa rana to za mu yi maka abin da ba taɓa yi wannan dambe ba a Najeriya, saboda a gurin muka fara kuma Allah ya za ka aje a gurin mu. Ko mun zauna da kai lafiya tsawon shekara 8 ba mu taɓa cewa ga yadda za ka yi ba, ka ce mana ga yadda za ka yi. Insha Allah za mu saka maka. Duk da ka tashi ka yi mana magana, a shirye muke. Sannan akwai ajo na 'yan jarida, shi ma na ji ƙorafi na ɗauka da yawa, ali ɗan jarida ya ce kaza ya ce kaza. To shi ma bayan sallah da sati ɗayan Allah so za mu yi wannan ajo na 'yan jarida. Ajo wanda ake bi na guda biyu zuwa uku. Na ɗaya akwai yaran da suka yi haƙuri yau, insha Allah za mu masa ranar bariki bayan sallah da kwana ɗaya. Idan sati ne da kwana 7 za mu yi na 'yan YouTube. Sati na sama za mu na makaɗa da na alƙawari da maroƙa, daga shi kuma sai a